Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku.
Wane ne Adam A. Zango? Sunansa Adamu Abdullahi, an haife shi ne 1 ga watan Oktoba shekara ta 1985 a Zango da ke jihar Kaduna a Nigeria. Ya fara suna a waƙoƙin gambarar zamani wanda ake kira da hip hop, kafin daga baya ya koma fitowa a shirin fim, inda ya fara fitowa a ƙaramin jarumi ko mai goya wa jarumi baya. Saboda baiwar da Allah ya yi masa na cikar zati, kyawun sura gami da basira, sai ya yi saurin karɓuwa a gurin 'yan kallo. Yanzu haka yana sahun gaba a manyan jaruman Kannywood, haka ma a ɓangaren waƙa. Rayuwar auren Adam Zango. A shekara ta 2013 ya auri Maryam Abdullahi, wadda kafin aurensu sun taɓa fitowa a cikin wani fim mai suna Nas a matsayin saurayi da budurwa. A wannan lokacin Maryam ita ce matarsa ta biyu. Abin tambaya a nan shine, wace ce matar Zango ta farko? Jaridar Fim Magazine ta taɓa rawaito cewa matar Zango ta farko sunanta Aisha, 'yar asalin garin Shika, kuma ta haifa masa 'ya'ya da dama. Har ila yau, Zango ya yi wata hira a shekarar 2013 inda ya ce yana da mata biyu, amma ya saki ɗaya. Wannan ya nuna cewa ya taɓa auren wata kafin Aisha, wadda har yanzu ba mu gano wace ce ba. A shekara ta 2015 ya auro wata 'yar ƙasar Kamaru mai suna Ummu Kulsum, wadda aurenta ya ɗaure wa kowa kai domin an yi auren ne cikin sirri, ko abokansa na jiki yawancinsu ba su san da maganar auren ba. A ranar 31 ga watan Janairu ta haifa masa 'yarsa ta farko mace, aka saka mata suna Murjanatu. 'Ya'yansa maza dukkansu ya same su ne daga sauran matayensa da baya tare da su. Yawancin mutane ba sa iya tantance iya adadin matan da Zango ya aura. Hatta wata jaruma da ke da kusanci da shi mai suna Hassana Dalhatu ta ce babu wanda zai iya faɗin adadin matan da Zango ya aura. A wani rahoto da jaridar Fim Magazine ta bayar, ta ce Ummu Kulsum ita ce matar Zango ta biyar. Sai dai wani abin mamaki shine zai wahala ko a yanar gizo kaga hoton jarumin da raguwar matansa na baya, sai ita wannan 'yar Kamarun. Amma ita Ummu Kulsum hotunanta sun yi yawan da duk wani shafin sada zumunta na jarumin ka yi ta ganin hotunanta kenan ita da 'yarsu. A kwanakin baya jarumin da kyakkyawar matar tasa suka ɗau wasu hotuna da suka jawo musu cece-kuce, inda wasu ke ganin rashin dacewar yin hotuna don ya nanike ta da yawa a hoton. A cewar su irin wannan hotuna ba na yaɗa wa duniya ba ne, duk da kasancewarta matarsa. Kuma bugu da ƙari matar ba ta yi hotunan da hijabi ko mayafi ba. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Na gode.